Ba ni da zaɓi. Babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Gaba ɗayanta a firgice take, hankalinta a wajensa, zuciyarta haka take dokawa, ta fi ta son sa, ita ba ta yi masa soyayyar kuɗinsa ba, ita ya dace ta zauna a gefensa, duk da ta ji haushin yadda ya ƙara saka damuwa a ransa a daidai lokacin da ya dace ya dawo mata da farin ciki, amma ya ta iya, son sa take ba ta son ɓacin ransa ko kaɗan. Sai fa da ya mata alƙawarin zai kiyaye, amma shi ne zai wani some har Dakta ya yi iƙirarin ciwon zuciya. Ina mijinta lafiyarsa ƙalau, kuma da yardar Allah zai kawar da komai a ransa. Ita haushinta ɗaya yanda ya kasa haƙura da lamarin Ubangiji. Dalilin wannan abin ya ƙaurace wa kansa daga cikin mutane, ko su matansa ba ya iya zama da su, su fahimci juna, yana tsoron su guje shi ko su yi masa gori. Yana rabuwa da mata don haka. Yanzu da Allah ya tilasta zuciyarsa kamuwa da soyayyar Wujudani, duk da ta nuna masa tana son sa, ko da wane iri ne shi, amma yana wani neman ta da izgilanci, to za ta yi haƙuri ya warke su yi duk abin da za su yi, idan har bai mayar da kansa mutum ba. A hankali Aisha ta ƙarasa kusa da ita ta damƙo hannunta don ta tsaya ta daina kai kawon nan. Wujudani ta juyo tana kallon Aisha. Kun dai san irin zurfin cikinta, amma Aisha ba ta iya ɓoye mata komai ba. Takan faɗa wa Aisha abin da ke damunta ne, ko da tsakiyar dare ne, ita kuwa ta iya rarrashinta. Aisha ta ce. Wujudani ta tsare ta da ido. Duk duniya Aisha Abba da Umma ne kawai ba su taɓa nuna mata kyara ba ko a fuska. Duk irin yadda kuwa yayanta zai dake ta, Abba ba ya yi mata, sai dai ya girgiza kai ya bi ta da addu'a. Mama na kwatanta ɗan dukan kamar idan ta samu 'ya'yan mutane ta daka, amma ba wai a nuna mata ƙyama ba don fatar jikinta. A hankali ta bi Aisha suka zauna. Aisha ta yi murmushi ta ce, "Hasashe na gaskiya ne?" Wujudani na kallon ta bata ce komai ba. Aisha ta ce, "Da ni na soyayya." Wujudani ta kawar da kanta. Aisha ta yi 'yar dariya domin ita ko tana barci Wujudani ta yi abu, ta san me take nufi da abin. Aisha ta ce, "Ki yi haƙuri, na tabbata shi ma ya damu da ke." Wujudani ta juyo tana kallon ta. Can kamar ba za ta yi magana ba ta ce, "Laifinsa ne don an same shi ta wannan hanyar Aisha?" Aisha ta yi gaggawar girgiza kai. Wujudani ta gyaɗa kanta. Can ta ja tsaki ta ce, "To tun da na bi shi ta laluma ya ƙi ya fahimta, zan fito masa a mahaukaciyata. Komai son da nake masa ba zan lamunci na zauna da shi yana irin halayyar nan ba." Aisha ta zaro ido. Wujudani ce ta yi doguwar magana haka? Amma don kar ta daina sai ta ƙi nuna mata ta ce, "To anty ya za ki yi yanzu? Ci gaba za ki yi da nuna masa har Allah ya sa ya gane?" Wujudani ta yatsuna fuska ta ce, "Kin dai fi kowa sanin waye Wujudani. Yau a gidanmu zan kwana, sai dai Abba ya kashe ni, idan dukana zai fara ko ta ina, Umman ta kashe ni." Aisha ta zaro ido, a fili ta furta, "Na bani ni Aisha. Anty ki rufa mana asiri. Kina so ki ce za ki yi yaji daga ɗan abun nan? To haka ake yin yajin ne? Ai wannan tsakaninki ne da mijinki anty. Na roƙe ki kar ki yi irin haka kin ji?" Wujudani da ke mai da hijab ta juyo ta ce, "Idan kin gama ki rufo ɗakin ki baiwa masu gadi keys ɗin." Da sauri Aisha ta miƙe tana biye da ita, tana ba ta haƙuri. Wujudani ta dakata tana kallon Aisha. Can ta ce, "Mai yasa shi baƙin mutum ya fiye baiwa kansa wahala ne? Kin fa san ba haƙurin zan yi ba amma kuma kike ta ɓaɓatun nan." Aisha, na sani na yarda na kamu da soyayyarsa bayan bai dace da ita ba, domin shi bai furta min ƙiri-ƙiri wani kalmar so ba sai ta yaudara. Sannan duk irin halayyar nan da suke ina masa biyayya don na samu ya daina tsangwamar kansa, don Allah ya halicce shi ta wannan hanyar. Amma yau shi ne a gadon asibiti a kwance, wai kuma don wulaƙanci matarsa da ba kwananta ba ne, ita za ta kwana da shi. Du ana kallo don ni talaka ce matar cushi, shi ne aka koro ni. To ba zan yi wa Abba rashin kunya ba, amma na tafi gidanmu, sai ya dawo ya kai wa Abba na takarda, shi kuwa ya nema Malam Baba ya ba shi ehe. Tana gama faɗar haka ta yi tafiyarta abinta, ta bar Aisha da ƙiƙƙifta ido. Kafin ta je samun waje ta zauna ta yi kiran lambar Jamal da wayarta don ya dawo ya ɗauke ta, domin kuwa Wujudani har ta faɗa a daidaita, kuma ba ko sisi a hannunta. Farkawa ya yi, a hankali yake ganin dushi-dushi.
Kafin idanuwansa su washe kan Alawiyya da ke barci, rabin jikinta saman gadon nasa rabin ƙasa. Ta yi mugun kwanci har jikinta ya yi tsami. A hankali yake tuna abubuwan da suka faru. Kansa ya girgiza ya ce, "Aladaini me kai haka? Ya salam! Ba da gangan na suma ba, tabbas suma na yi. Ya Allah ka sassauta min irin wannan zuciyar." Sai a lokacin Wajidani ta faɗo masa a rai. Ya kai dubansa wajen Alawiyya. Amma ai yau ba kwanan Alawiyya ba ne. Idan ba shi da lafiya mai kwanansa za ta kwana da shi mana. Kansa ya dafe ya ce, "Ya Allah, ko yaya Wajidani na za ta ji? Matar amana, mai faɗa min gaskiya. Wajidani son ki kawai nake." A hankali ya miƙe ya tsallake Alawiyya, ya gyara mata kwanciyarta ya shige bayi ya ɗauro alwala. Nafila kawai yake jerawa yana godiya ga Allah. Sannan ya roƙi Allah da ya ba shi ikon yafe musu. Sannan ya ƙara nemar wa iyayensa gafara wajen Allah. Wajidani wallahi wallahi idan baki faɗa min uban me kika zo nema a gidan nan kafin malam ya dawo ba sai na yi miki nannausan hankali. A hankali ta kalli yayan nata, ta ga dai yanzu fa ta zama 'yar gayu. Idan kuwa ta yarda sai ya jinyata ta a banza. Miƙewa ta yi ta shiga kakkaɓe hijab ɗinta ta kalli mamanta da ke tsaye. Ta kama haɓa tana tarabbabi da Wajidani ba ta yi hankali ba. Ta zo musu kawai ta ce a nan za ta kwana. Bayan an raba rigimarta da ɗan adaidaita, ta ce masa ya kawo ta sadaka har yana ƙoƙarin kwaɓa riga, wai su daku. Ita kuwa ta tsaya tana jiran ya kwaɓan. Yayanta ya ƙaraso ya biya. Ya taso ƙeyarta yana tambayar lafiya me ta zo yi. Shi ne ta ce ta zo kwana gidan ubanta ne. Haka gatsal ba kwana ba komai. Wajidani ta yi wa mama murmushi ta ce, "Ki fa daina damuwa mamanmu mana. Kin ga ba shi da lafiya ne yana asibiti. Kuma ba kowa a gidan. Kin dai ji labarin gidan ni tsoro nake. Kuma gidansu ma ba kowa shi ne na yo nan." Mama ta kama baki ta ce, "Kuma? Ƙarya kika fara? Da dai ko kashe ki za a yi ba kya ƙarya Wajidani." Kanta ta dafe bayan ta tabbatar da ta saka jikinta ɗakinsu ta rufe ƙofar da kyau. Ta turo ta rufe ta leƙo ta windo ta ce, "Yi haƙuri ummanmu yaji na yi." A tare suka ce, "Yaji wani irin yaji?" Wajidani ta ɗan dafa kanta ta girgiza kai kawai ta cire hijab ɗinta ta zauna bakin tabarmarsu tana kallon ɗakin. Ke Wajidani ko ki buɗe ɗakin nan mu yi maganar arziki da ke, ko na ɓalla ƙofar nan na haɗa miki jini da majina. Kin ji na rantse. Bakinta ta taɓe ta shiga jujjuya ƙafarta. Mama ta zauna yaraf ta dafa kanta. Kafin a yi wa Wajidani aure tana da faɗa da rigima a waje. Amma idan ta shigo gida ba ta son ɓacin ran iyayenta. Ita kuwa wannan Wajidani ɗin kai tsaye take, maimakon ta yi laushi sai take ga kamar ta ƙara tsaitsaye mata. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ƙarasa bakin ƙofar ta ja ta ɗan tsaya. Muryarta a kwance ta ce, "'Yar abbanta menene haka kike faɗa? Kina son hankalina ya tashi ne ko me?" Wajidani ta ɗan cinno bakinta tamkar maman na ganinta ta ce, "Umma kina gani na hane shi abu. Bayan ya gama yi min maganar ba zai yi ba. Ya je ya yi, haka ake rayuwa?" Mama ta girgiza kai ta ce, "Amma Wajidani ke ya dace ki bi shi fa." Wajidani ta dafa kai can ta ji muryar mahaifinta ya shigo. Nan Umma ta labarta masa komai. Zama ya tsira wa ɗakin ido. Can ya nisa ƙasa-ƙasa ya ce, "Umma, kin ga yanzu dare ya yi sosai. Ko mene ne za mu ji da safe insha Allah." Umma kam ta ɗan yi shiru ne don ba ta saba yi masa musu ba. Ta miƙe ta shige ɗakinsa. Don yau dole ta kwana a nan don Wajidani ta garƙame ɗaki. Kamar yadda Abba ya saba ya yi nafilfilinsa ya tsaya tsayuwar dare. Roƙonsa Allah ya nutsar masa da 'ya'yansa balle Wajidani. Ya yi wa Wajidani addu'a sosai. Ya roƙi Allah da ya shiryar masa da ita. Da asuba tun daga soro Abba yake jin ana ɗimar abu. Muryar yayan su Wajidani na tashi kaɗan-kaɗan yana faɗin, "In dai ba za ki yi magana ba sai na ɓalla ki yau ni da ke a ga mai taurin kai. Kai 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 wannan yaron mene ne haka? Matar aure ce fa. Kul na ga ka kuma dukanta." Abba ya faɗa yana azamar tare dukan. Wajidani ta ɗago ranta a ɓace fuskarta a jagule. Har ta juya za ta koma ɗaki ta dawo ta ce, "Yaya ko dai kai ma kana cikin masu tsangwama na ne don kalar fata na da kuma idona? Na rasa gane kanka kai kawai a rayuwa baka da abin huce haushi sai jikina. Har kana dira a kaina kana tattaka ni. Kuma ka fita waje a ce maka wa. Tun ina ƙarama kake hora ni yanzu ma ban fi duka a wajenka ba. Kai dai Allah ya shirye ka." Tana gama faɗa ta yatsuna fuskarta ta shige don yin sallah.
Abba ya girgiza kai ya dubi yadda su Umma suka saki baki suna kallon ɗakin su Wujudani. Murmushi ya yi, ya juya ƙofarsa, ya zauna yana jan carbinsa hankali kwance. Sai da ta gama azkar ta shafa Fatiha ta fito cikin natsuwa ta duƙa har ƙasa ta ce, "Abba na, barka da safiya." Abba cikin jin daɗin ganin yanzu Wujudani har tana magana haka, nauyin bakinta ya ɗan rage ya ce, "Barka mamana, kin tashi lafiya?" Wujudani ta yi murmushi tana kallon sa kaɗan. Abba ya sauke ajiyar zuciya ya shiga yi wa Wujudani nasiha cikin natsuwa. Can ya ce, "Amma abin mamaki har kin yi fushi Wujudani na?" Wujudani ta turo bakinta ta ce, "Abba na, ba wai ban ɗauki nasiharka ba ne." Ta ɗan sauke ajiyar zuciya ta ce, "Don ya ga na damu da shi ne, bayan ya ce ba zai kuma yin abin da raina zai ɓaci ba, shi kenan sai kuma ya yi." Me ya yi? Abba ya tambaya yana son ƙara gaskata abin da zuciyarsa ke faɗa masa. Idan ta fara natsuwa ko da saura. Wato tana son mijinta ko har yanzu rigimar an haɗa ta da wanda baya son ta ne. Wujudani ta ɗago tana kallon Abbanta. Haka kawai sai take jin ba za ta iya faɗa masa gatsau ba dalilin da ya sa take jin haushin mijinta ba. To kawai sai ta ce, don yana jin haushin shi ne. A'a, ko da mahaifinta ya san wane ne mijin da ya aura mata, ba za ta iya maimaita masa ba. Kanta ta sadda na farko a rayuwarta da ta ji kunyarsa. Kunyar Abba take sosai, har ma ta ji haushin kanta ya aka yi ta kwaso ta zo. Abba ya murmushi ya yi godiya ga Allah a ransa ya ce, "Tashi ki je ki karya, za mu yi maganar." Ya yi haka ne don ba ya so ya kwashe ta ya koma da ita haka. Tabbas ya sani yaji ba shi da alkhairi, ba ɗabi'a ba ne, amma kuma ba ya so ya yi abin da za a ga ko don yana talaka yake rawar kai haka. Da farko ya yi masa auren nan ne ba tare da yardar ɗayansu ko na mahaifiyarsa ba, ya tasa ƙeyarsu an kai su wajen da ba su shirya ba, ba shiri irin na amare. Ya sani halayen 'yarsa na taurin kai, amma sai Allah ya ɗaura mata kunyarsa, tana jin nauyinsa a rayuwa fiye da komai. Ba ta yi masa musu ba. Shi ya sa shi ma yake mata uzuri da fatan alkhairi. Ba zai ɗauke ta a yanzu karo na biyu ba tare da ya binciki abin da ke faruwa ba ya mayar da ita gidan mijinta ba. Idan har ya yi bincike ya ga shirme ne irin nata, ba zai ce mata komai ba, zai ɗauke ta da kansa a daidaita sahu ya bi bayanta ya mayar da ita gidanta. Lokacin da su Aisha suka zo da Jamail, a wannan lokacin kowa ya samu zuwa asibiti. Aladaini yana bin mutane da kallo, da an buɗe ƙofar an shigo, sai ya kalli wajen da sauri ko zai ganta, amma ina, sai ya ga ba ita ba ce. A ransa yake ayyana, ke kuwa mai zuciyar Aladaini ina kika maƙale haka ne? Wujudani, ki fa shigo kar ki saka na yi abin kunya na tambaye ki a gaban jama'ar nan. Shiru-shiru har lokacin sallar la'asar ya yi, wanda Aladaini ya daure ciki ya shiga wani hali na rashin ganin matarsa. Tana ina, me take? Ya aka yi?